Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 14. Nan Mera ta kalli Momi ta ce, "Ni fa duk ban gane abin da yake faruwa ba." Suraj ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Ai ba za ki gane ba. Magana manya ce, je ki sama." Makale ka faɗa ta tana faɗin, "Ni ba za ni ba. Ba ɗazu ka ce za ka siya min ice cream in an ɗauke ruwa ba?" Ya yi murmushi. "Yanzu da sanyin nan zan siya miki ice cream? Gashi ma duk sanyi ya kama ki. Ki bari sai gobe sai in siya miki har da chocolate." Sai ta girgiza masa kai tana masa kallon rashin yadda. "A'a, ni ba zan yadda ba, sai ka siya mun. Kuma ice cream nake." Ba ta ƙara sabon Momi ta daka mata tsawa. "Ke da Allah rufe mutane baki, ki wuce ki tafi ɗaki." Mera ta razana, da sauri ta nufi sama. Siraj ya fita da kallo, sai da ta shige ɗaki sannan ya kalli Momi ya ce, "Momi, ki razana ta sosai, ki daina mata tsawa haka dan Allah. Yau yau fa ta zo gidan nan." Momi ta ja tsaki, "Aikin banza, in yau ta zo gidan yau ta fara zuwa? Ai ta san halina sarai, dan ni ba zan ɗaukar mata abin da gogo take ɗaukar mata ba. Kuma faɗa ai yanzu ya dace a yi mata don ta san ciwon kanta. Yanzu fa babban mace take ƙoƙarin zama tunda aure ne da ita." Suraj ya dariya. "Gaskiyar ki Momi, ban ga laifinki ba." Sai ta watsa mishi harara, ta shige kicin. Shi kuma ya fita yana dariya. Da daddare Momi da Mera na zaune a falo Kasim ya shigo. Mera na ganin shi ta tashi da sauri za ta tare shi tana dariya. "Oyoyo yaya, tun ɗazu na zo ban ganka ba." Ya yi murmushi yana ɗaga mata hannu alamar kar ta ƙaraso kusa da shi. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta Momi yana faɗin, "Biki je ɓangare na ba, ai da kin gani." Sai ta koma ta zauna tana faɗin, "Ai Momi ce ta hana ni zuwa can, kuma ka san yau an yi ruwa sosai." Ya yaɗa mata kai. "To yayi kyau, ya hanya da su gogo?" "Lafiya ƙalau suke, duk sun ce suna gaida ku." "To muna amsawa. Ina jinki." Ta yi dariya ta shigar da kanta jikin Momi alamar kunya. Kallanta Siraje yana dariya ya ce, "Ni wallahi abin da naki har dariya yake bani. Wai kamar Maryam a ce an yi mata aure." Kallon rainin wayo Momi ta yi masa. "Au, kama ce ma? Ai Maryam ta isa aure ko da a nan birni ma, ballantana a ƙauye. Shekarar ta fa 13. Musulunci ma ai da shekara 9 ya halatta a mace aure. Baka ga ta kusan kamo ka faɗa ta ba?" Suraje jinjina kai na faɗin, "Lallai Momi, ke ma kina cikin masu ra'ayin 'yan da." Momi ta ce, "Sosai ma. Ai ni da a ce ‘ya'ya mata Allah ya bani, ba zan bari su yi wani girma ba, dukka zan aurar da su. Dan ba zan yarda mu haɗa kafaɗa da su ba, a rasa gane uwar, sai ka ce ‘ya'yan Yahuda." Suraje ya dariya shi da Mero, banda Kasim da ya mai da hankalinsa gurin TV. Sun daɗe suna hira amma ko ufan bai ce ba. Sai can ya kalli Momi ya ce, "Momi, me Maryam ta zo yi?" "Ci gaba da karatunta mana." Suraj ya ba shi amsa. Fuskar mamaki Kasim ya ce, "Ba an mata aure ba?" Sannan ya jefa masa tambaya ba tare da ya amsa masa tasa tambayar ba. "Kamar ya ba an mata aure ba? Ya za a ɗauko ta arbota da mijinta a zo nan da ita wai da sunan za ta yi karatu? Sai dai dama can in ba auren aka yi mata ba." Sai a lokacin Momi ta sa baki, da izinin mijinta ta zo. Kasim ya gyara zama yana murmushi mai ɗauke da mamaki. Ya ce, "Ni fa ban gane inda zancen na ya dosa ba. Ya za a ce an ɗauko yarinya daga ƙauye a kawo ta birni ta yi karatu, kuma ƙarama kamar Maryam?" Suraji ne ya tari numfashinsa. "To ai da yadda su gogo ta zo nan, kuma shi ma mijin nata ya aminta. Ni ban ga wani abu a ciki ba." Kallon mai Kasim ya ta wani marairaice jikin Momi kamar ba ita ba. Kafaɗansa ya ɗaga, ya tashi tare da sa hannunsa aljihu ya fice. Har ya isa ɓangarensa yana tunanin abin da ya sa Momi ta yi haka. Sam zuciyarsa ta ƙi yarda da an yi mata aure. To amma su Abba sun je ɗaurin aure kwanakin baya, sai in ba nata ba ne. To in ba nata ba ne na waye? Haka zuciyarsa ta riƙa masa sake-sake har ya shiga cikin falon. Zaune ya tare da Mansura ta wani shakunu tana wani kumbure-kumbure. Ya yi murmushi ya ƙarasa kusa da ita ya kai hannu ya shafa gefen fuskarta. "My heart, ya naga fuskarki a haka?" Ta ture masa hannu ta juyar da fuskarta. Sai ya kama hannunta. "Wai me yake damun ki ne? Wa ya taɓa min zuciya?" Cikin fushi ta ce, "Ina ka je?" "Gurin Momi." "Me kai?" "Kamar ya me nayi?" Cike da mamaki ya mayar mata da tambayar. Ta jiyo ta kalle shi. "Gurin Maryam ka je, Kasim." Sai kawai ya fashe da dariya. "Kina bani mamaki, Mansura. Ban san abin da yasa kike damun kanki akan Maryam ba. Yarinyar da yanzu ta riga ta zama mata aure. To me ta zo yi nan idan har da gaske an ɗaura mata auren?" Ya taɓe baki.
Momi ta ce karatu za ta ci gaba da yi, kuma mijinta ya yarda. Ta yi shiru alamar tunani. Ganin haka yasa ya janyo ta kwanto akan kirjinsa, yana faɗin, menene na wani tsayawa kina tunani ɗaya? Baki yarda da mijinki ba ne? Kallonsa kawai ta zare hannunta daga nashi, ta tashi ta shige ɗaki. Da kallo bi ta ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, oni Kasim. Yanzu kuma wace rigima ce momi za ta janyo min da Mansura? Tsaki ya ɗan ja, ya tashi ya sake nufa ɓangaren momin. Danka mai ƙaraso ya hango mai ratsaye a bakin ƙofa tana kallon ɓangarensa. Shi ma ita yake kallo, zuciyarsa na bugawa, har ya ƙaraso fuska a ɗaure, ya ce, me kike yi a nan? Ta sa hannu a baki ta yi ƙasa da kai. Siraj nake jira, momi ta aike shi. Shi ne za ki zo nan ki wa mutane wani tsaye da daddare? Wuce ki shiga ciki. Da ɗan faɗa ya mata maganar, hakan ya sa bata masa musu ba, ta juya ta shiga, shi kuma ya rufa mata baya. Tsayawa ta a tsakiyar falo tana kallon shi har ya zauna. Yaya? Ciki ciki ta kira sunan shi. Yana kallonta ta ce, abinci zaka ci? Ya yi shiru kamar ba zai amsa mata ba. Can kuma ya girgiza mata kai alamar a'a, ya ce, ina momi? Da sauri ta bashi amsa, tana ɗaki, bari na kira ta. Bata jira me zai ce ba ta nufi sama da gudu. Bayan minti 3, ta fito riƙe da hannun momi. Kasim yi ƙasa da kansa har suka sako. Momi ta zauna tana kallon shi. Lafiya Kasim? Ya ɗago ya kalle ta. Momi, akan Maryam ne. Yanzu wannan abin da aka yi ba zai haifar da wata matsalar ba? Kamun momi ta yi magana suka ji fakin ɗin mota. Da sauri Mera ta tashi ta nufi ƙofa na azatanta Siraj ne. Sai ta jiyo da sauri tana faɗin, momi, ga Yarima nan da wata mata. Da sauri momi ta tashi tsaye. Yarima? Momi ta tambaya. Nan Kasim ya tashi ya leƙa ta windo. Cikin mamaki ce, Hajiya ce tare da Yarima. Me ya kawo ta da daddare haka? Momi ta girgiza kai. Dama na san za a rina. Kasim ya kalle ta. Wani abin ne ya faru momi? Bata ba shi amsa ba, ta kalli Mera ta ce, ke je ki ɗaki. Da gudu Mera ta nufi sama. Da sallama Hajiya ta shigo falon, fuska ta baya ba fallasa. Momi da Kasim suka amsa mata. Ta samu guri ta zauna tana amsa gaisuwa da Kasim yake mata. Sai da Hajiya ta gama gaisa da Momi, sannan Yarima ya shigo hannayensa a sanye cikin aljihu. Kansa a ɗage yana kallon silin. Kallo ɗaya Kasim ya masa ya ɗauke kai, dan ya san babu komai a tattare da shi sai rainin wayo da wulaƙanci. Zama Yarima yana ɗaure fuska. Can ya kalli Momi ya ce, Momi ya dare? Da fara'a ta amsa masa, lafiya ƙalau Yarima, ya harkokin? Sai da ya ɗan daɗe sannan ya amsa mata ciki ciki. Alhamdulillah. Momi ta yi murmushi ta kalla Hajiya ta ce, Hajiya lafiya dai? Na ganki da daddare. Hajiya ta nisa ta ce, lafiya ƙalau. Wata magana ce Yusuf ya zo min da ita ɗazun. Shi ne na ce bara na zo da kaina na ji yadda abin yake. Da ɗan fargaba Momi ta ce, wani abin ne? Hajiya ta ce, ce mun yayi ya ga yarinyar da yake so a nan gidan, wadda muka yi magana da ke. Har nake ce masa ko dai ba ita bace, ya ce ita ce. Ni kuma na ce bari na zo da kaina na ji. Momi ta sadda kai ta yi murmushi, sannan ta ce, wai Maryam kike magana? Ta dawo ne don za ta ci gaba da karatu, kamun mijin nata ya ɗan kintsa. Da mamaki Hajiya ta ce, ya ɗan kintsa? Kamar yaya? Ni fa kwata-kwata ban gane inda aka dosa ba maman Nura. Yarinyar dama mijin nata bai shirya ba aka aura masa ita? Momi ta ce, Hajiya kin san auren ƙauye sai a han. Bata ƙarasa ba Yarima ya katse ta. Wait, wait, wait. Ni ban gane inda kuka dosa ba. Wai kuna nufin da gaske ne an mata auren? Momi ta riga shi ba da amsa. An yi mata aure Yarima. Ai ka san ba zan yi maka ƙarya ba. Sai a lokacin ya ji wata mummunar faɗuwar gaba. Ya tashi tsaye yana kallon Hajiya kafin ya ce, biki faɗa mata ina son Maryam ba? Hajiya ta yi ajiyar zuciya cikin sanyin jiki kafin ta ce, na faɗa mata Yusuf. Na tambayar maka aurenta. Sai dai a lokacin ka riga ka yi latti dan an yi mata engage da wani. Har ma an sa ranar aure. Ni kuma sai na ji tsoron faɗa maka saboda gudun ɓacin ranka. Na yanke shawarar nema maka wata ba tare da ma ka sani ba. Tana kaiwa na Yarima ya girgiza kai yana murmushi wanda ba za a iya bambancewa shin na ɓacin rai ne ba ko kuma na baƙin cikin maganar Hajiya. Rantse ido ya buɗe ya kalle sai yana faɗin, Maryam bata isa aure ba, ballantana na yadda da an mata auren da gaske. Ni ma kaina rainanta zan yi har sai ta mallaki hankalin kanta sannan na aure ta. Kuma ni babu ruwana da wani plan ɗinku, ko an yi mata aure ko ba a mata ba. Ni aurenta zan yi. In ma har an mata auren, to ku warware shi, don duk abin da nake so nawa ne, ban taɓa son abin da ba nawa ba. Cikin wani irin ɓacin rai ya ƙarasa magana. Nan Kasim ya kalle shi a hankaɗe, ya ce, su warware aure, saboda kai ka haife su, ko kuma dan kana wawa? But ban ga laifinka ba, 'cause if you are shameless, you will do as you wish.
Yarima ya ɗaga mishi hannu yana wani izgilallen murmushi. "Wait please, Mr. Pest. Stay where you are." Nan zuciyar Kasim ta kawo shi, ya miƙe tsaye yana nuna shi da ɗan yatsa. "You are a fool, Yarima. Ko da ba ɗaura Maryam aure ba, ba zan taɓa bari ta aure ka ba. Don kai baka dace da mijin Maryama ba." Tsawa Momi ta daka masa. "Ya isa haka, Kasim. Wace irin magana ce wannan, Yarima bai dace da mijin Maryama ba? Sai ka ce wani mugun mutum? Ya kamata ka riƙa tauna magana kafin ka furta ta." Cike da ɓacin rai Momi ta ƙarasa magana. Nan Kasim ya sassauta murya ya kalli Momi yana faɗin, "Momi, kar ki ɓata ranki akan abin da na faɗa. Kin fi kowa sanin wane ne Yarima. Wataƙila ma mugun halinsa baya rasa nasaba da abin da ya sa kika hana masa Maryam." Hajiya ta kai hannu ta dafa kafaɗar Kasim. "Kasim ɗana kake aibatawa haka? Har kake ikirarin hana masa matar da ya buɗi baki ya ce yana son ya aura? Kuma kake faɗa masa waɗannan kalaman a gabana? A gaban idona? Me ya maka haka, Kasim?" Yarima ya taɓe baki yana faɗin, "Kin ga ɗaya daga cikin abin da nake faɗa miki ko? Ai Kasim ya wuce gaban haka." Kasim ya matsa kusa da shi yana faɗin, "Ban yi maka ƙage ba, Yarima. Mummunan halinka a bayyane yake." Kai, Kasim! Da ƙarfi Momi ta kira shi, hakan yasa ya kasa ƙarasa maganarsa. Sai ta nuna masa ƙofa tana faɗin, "Wuce ka bar falon nan." Hajiya ce ta tara numfashinta. "Ki bar shi kawai ya faɗi sa ransa. Dama ce ya samu, saboda Yusuf ya ga jininku ya ce yana so. Shi ne kake so ka wulaƙanta shi ko?" Kasim ya girgiza kai. "Ba haka nake nufi ba, Hajiya. Ko ke kika ji abin da Yarima ya aikata wa Maryam, ba za ki yadda ya aure ta ba. Ya lalata mata rayuwa, ya mai da ita babbar mace." Wani irin sanyi jikin Momi yayi, da sauri ta ce, "Ka bar wannan magana, Kasim. Kar ka kuskura ka aikata abin da zai zame maka matsala." Ya yi ƙasa da kansa ganin yadda ran Momi ya ɓaci. Yarima ya ja tsaki, kana ya ce, "Aikin banza, ƙaramin mutum. Ai da ka faɗa. Ni duk a tafin hannuna nake kallon ku daga kai har Momi. Babu wani plan da za ku haɗa da zai ja ƙwaƙwalwata. Ni da kai kar ta san kar ne." Har lokacin kan Kasim a ƙasa yake yana sauraron kalaman Yarima. Gudun ɓacin ran Momi ya kasa ɗago ya ce masa ko da uffan. Hajiya ta matso kusa da Kasim. Ta ce, "Me kake nufi da waɗannan kalaman, Kasim? Me kake nufin Yusuf da shi? Me kake nufin ya aikata? Me kuke ƙoƙarin yi haka? Saboda ba Siraj ba ne? Shi yasa kake aibanta shi har kake ƙoƙarin yi masa ƙage?" Nan Kasim ya ɗago kai ya kalle ta a nitse. Ya ce, "Shi ma ɗan uwana ne kamar Siraj. Ba ƙage nake masa ba, Hajiya. Shi kansa ya sani. Na sani. Momi ma ga ta nan ta sani. Fyaɗe yau Maryam." Tas! Momi ta wanke fuskar Kasim da mari. Hajiya kuma ta ƙura masa ido tana son tantance abin da ya faɗa. Yarima ya fashe da dariya, ya riƙa tafa hannayensa kamar wanda aka yi wa albishir. Ya matso kusa da Kasim ya riƙe wuyan rigarsa da yatsa biyu, ya ɗan ja kamar mai wasa da yaro. Sannan ya girgiza kai yana murmushi. Ya ce, "Oh brother, why are you so stupid today? You know what? Da a ce fim muke yi a nan, da ka zama superstar. Because it really works." Yana gama faɗin haka ya saka masa wuyan rigar. Ya ɗan matsa da baya yana nuna shi da yatsa. "Ban san wayanka iya nan ya tsaya ba. I thought kai wani superhero ne. Ashe kai sakare ne. Ai kana da dama. Feel free to tell the world how you hate me. Ba sai ka min ƙazafi ba." Cikin jan ido Kasim ya ce, "Idan har na ce ba na son ka, ƙarya nake. Dan ban san ribar da zan ci ba in na tsane ka. Ba ƙazafi nake maka ba. Yarima, abin da ka aikata ne na faɗa. Kar ka kuskura ka sake ƙaryata ni." Wata irin dariya Yarima ya sake yi. Ya shafa gashin kansa da ya kwanta lif yana faɗin, "I think ka manta wane ne Yusuf. Ba zan taɓa aikata abin da ka faɗa ba ko da ga babban mace ne, balantana ƙaramar yarinya kamar Maryam. Please tell me, nawa aka biya ka kai min wannan ƙazafin? Na san kai ɗan kwangila ne mai neman kuɗi ta kowace hanya. Kuma yi wa mutum irin wannan ƙazafin babban hanyar samun kuɗi ce. Dan za a baka millions of dollars. Go ahead, tell me, wa ya saka ka wannan aikin?" Ya ƙarasa magana yana masa wani abu da hannu kamar mai wasa da maciji. Mami ta zauna tana dafe kai, don ba ta jin akwai wani abu da za ta iya cewa ko ta aikata, don Kasim ya riga da ya cakuɗe komai, ya ɓaci ranta ya gama ɓaci. Hajiya ma haka ta koma kamar ‘yar kallo don ta kasa furta komai. Gashi zuciyarta ta ƙi yarda da abin da Kasim ya faɗa, duk da ta san halin ɗan nata, da yadda mutane ke yabansa da mugun hali, sai dai kuma bata taɓa jin an yi masa ƙazafin zina ba. Ƙat, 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 Yarima ya riƙa yi kamar mai kiran akuya. Yana faɗin, "Ina jin ka, faɗa min, kar ka ji tsoro, ni ba wani abin da zan maka." Sai a lokacin Kasim ya yi murmushi ya ce, "Who do you think you are da har za a biya ni ne maka ƙazafi?
Let me tell you something. You are nothing but a pest in a trash. Ita da kanta Maryam ɗin ta faɗa. Yarima ya waje da ido kamar wanda ya ji tsoro, kafin ya ce, "Da gaske? Oh my God, really?" Sai kuma ya fashe da dariya, ya shiga kwala mai kiran da sai da muryarsa ta cika falon. Amsa ta daga can cikin ɗaki, sannan ta fito, ta yi tsaye a bakin ƙofa tana kallon su. Suna haɗa ido da Yarima, ta sakar masa murmushi, shi ma murmushin ya mayar mata. Ya miƙa mata hannu alamun ta zo, da gudu ta nufo ƙasa tana dariya. Can idonta suka sauka akan fuskar Kasim. Ganin yadda yake harara ta yasa da ta ƙara so bata riƙe hannun Yarima ba, sai ta rungumi hannayen nata, fara'a da ke fuskarta ta gushe, ta yi ƙasa da kanta. Mamaki ya cika Hajiya, a ranta tana faɗin, "Dama wannan ce yarinyar da Yusuf ɗin yake so? Ƙarama?" A daidai lokacin ne kuma Momi ta tashi tsaye tana nuna Maryam sama. "Ke, wuce ɗakinki." Har ta juya Yarima ya riƙo ta. "No Momi, bata, akwai abin da zan tambaye ta." Kasim ya sa hannu ya bige hannun Yarima yana faɗin, "Ɗauki hannunka daga jikinta." Yarima ya ɗago hannun ya kalla, sai kuma ya taɓe baki yana faɗin, "Are you jealous, my friend? Ko dai kai ma son ta kake yi, shi yasa kuke wannan drama?" Wata muguwa harara Kasim ya watsa masa. "In santa nake, kai ka isa ka hana ne? Da har za mu tsaya muna wata drama?" Yarima ya ɗan ɗaga hannayensa sama. "No, ai ni ban isa na hana zuciyarka faɗa son yarinyar da ta kusan zama matar wani ba." Cike da isa ya ƙarasa magana. Kasim zai sake magana Hajiya ta kalli Mero, ta ce, "Ke Maryam, faɗa min abin da Yarima ya miki." Mero ta ɗago da kanta, ta kalli Hajiya, ta ce, "Ni bai min komai ba." Kasim ya raka mata tsawa. "Ke, faɗi abin da Yarima ya miki ranar da ya fita da ke bai dawo da ke ba sai dare. Kika shigo jini na miki zuba. Da muka tambaye ki abin da ya faru, kika ce ya ce idan kika faɗa sai ya kashe ki." Nan da nan tsoro ya bayyana a fuskar Mero, da ƙarfi ta haɗiye yawu, ta kalli Yarima, idanuwanta kamar za su zazzago. Murmushi Yarima ya mata yana kaɗa mata kai alamar ta faɗa. Ganin haka ya sa ta kalli Momi da Kasim, sannan ta sake kallon Yarima. Cike da tsoro ta ce, "Bai mun komai ba." Cikin tsawa Kasim ya ce, "Idan biki faɗa ba sai na miki shegen duka na kakkarya ki." Wani sabon tsoro ya sake shigarta. Ta fashe da kuka tana faɗin, "Dan Allah ya Kasim, ka yi haƙuri. Wallahi ya ce idan na kuskura na faɗa sai ya kashe ni." Nan Kasim ya kaɗa kai kalli Hajiya ya ce, "Good. Yanzu dai kin ji da kunnen ki ko?" Kallon Yarima Hajiya ta cike da mamaki da kuma sanyin jiki. Ya yi murmushi ya rusuna daidai tsawon Mero ya soma mata magana a hankali. "Kai ki ji tsoro Maryam. Ki faɗa mashi duk abin da ya faru a ranar, kin ji?" Sai ta makale ka faɗa. "A'a, ba ka ce idan na faɗa ba za ka kashe ni?" Ya girgiza mata kai. "No, na fasa. Yanzu ma in kika faɗa har da chocolate zan siya miki kuma in baki kuɗi." Ta yi shiru alamar tunani. Can ta ce, "Da gaske ba za ka min komai ba?" "Ba zan miki komai ba, ai ni na ce ki faɗa." "To rantse, sai ka rantse ba za ka min komai ba." Sai da ya rantse mata. Sannan ta sake kallonsa ta ce, "Ka san dai ba a wasa da Allah ko? Ka dai riga ka rantse ba za ka min komai ba." Sai ya ɗaga mata kai, sannan ta kalli Kasim. Murya ƙasa ƙasa ta soma magana. "Dama ranar da muka fita wani guri muka je, gurin biki. Daga can sai muka shiga mota muka je wani guri. Sai wasu suka biyo mu da mota suka tsaye da mu. Duba suna ɗauke da bindigogi manya. Sun ɗaure wani mutum da sarƙa. Sai Yarima ya je musu magana har ya maru wanda aka ɗaure ɗin ya bugan masa baki. Ni kuma duk na ji tsoro. Shi ne ya ce idan na faɗa sai ya kashe ni. Shi ne ya ce wani ya kawo ni gida." Kasim ya girgiza kai. "Ƙarya kike Maryam, wannan ba shine kaɗai abin da ya faru ba." Rantsuwa ta shiga masa da kuka. "Wallahi shine abin da ya faru, ba ƙarya nake ba, kuma ka tambayi Yarima ma gashi nan ai." Sai ya matso kusa da ita ya watsa mata wani mari. Da sauri ta nufi gurin Momi dafa da kuncinta tana kuka. Yarima ya kalle shi ce, "Ina tunanin ta faɗa maka komai. Me na dukanta kuma?" Yana nuna ta da yatsa ya ce, "Sai ta faɗa min dalilin zubar wannan jinin da ta shigo da shi." "Menstruation ne Kasim." Momi ta bashi amsa tana share hawayen da suka zubo mata a fuska. Da sauri Kasim ya kalle ta, haka ya riƙa jin magana tana masa yawo a ƙwaƙwalwa. Nan da nan ya ji jikinsa ba ƙarfi, gumi ya shiga karyo masa. Yarima murmushi yake kawai yana ƙarawa. Sannan ya riƙe wuyan rigar Kasim da hannu biyu yana gyara masa kwalar riga. Kafin ya ce, "Ba haka ake takara ba Kasim. Da a ce kai ɗan siyasa ne da ka faɗi zaɓe. Dan baka iya siyasa ba. I really believe da a ce kai lauya ne, to da ka ji kunya a gaban kotu da dama." Yana gama faɗin haka ya sakar masa riga. Ya juya. Sai kuma ya juyo ya kalle shi yana tsotsar baki, ya ce, "You know what, my friend? We are in the same game, but different roads. Wannan karan ka faɗi, but it's still a deal between us. Ka rubuta ka aje.
I wish you a very good luck next time. Sweet dreams. Da wani shi'umin murmushi ya karasa magana, ya sara masa, sannan ya kalli Momi ya ce, "Ki kwana lafiya, Momi." Yana kaiwa na ya nufi ƙofa. Kiran shi Momi ta shiga yi, idanta sai zubar da kwalla suke, yayi kamar bai ji ta ba ya ficewarsa. Na Hajiya ta matso kusa da Kasim, ta kalli ƙwayar idanunsa. Cikin sanyayyen murya ta ce, "Ko a mafarki ban taɓa tunanin wannan rana ba. Ban taɓa tunanin za ka iya yi wa ɗan uwanka abin da kai masa yanzu ba. Ina saka ka a layin masu hankali da tunani. Duk abin da Yusuf yake faɗa a kanka ban taɓa yadda ba sai yau. Ka canza rayuwa, Kasim, dan Yusuf ɗan uwanka ne, ba abokin gabarka ba." Ta jiyo gurin Momi da idan take cike da kwalla, ta ce, "Kin ɓata wayanki da kike biyo wa ɗanki ku aikata abin da ban taɓa tunani ba." Sai kuma ta duba ta ɗauki jakarta, har ta fice. Momi bata ce ufan ba, sai hawaye take.
To, an dai samu rashin fahimta a wani waje, amma ta wani ɓangaren ma Kasim ai ba shi da laifi, tunda Yarima shi yake nuna kanshi kamar ba mutumin kirki ba. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.